Lhakhasa minha Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah risalatan zakara fiha 10 nawaqid. Wato Muhammad bin Abdul Wahhab ya lakasa mana su a littafin shi, ya faɗi guda 10 nawaqid al-islam nashi, sananne ne aiko, ya faɗe su guda 10, min akhtariha wa ahammiha, wanda suka fi haɗari da mafi muhimmanci, duk sun faɗa, duk ya faɗa. Wa illa fan nawaqidu kathira, in ba haka ba ko ai suna da yawa, sun fi 10. Ya faɗi wanda suka fi girma ne kawai, amma sun fi haka. Ciki ya faɗi irin istihza'i, ya faɗi cikin sihiri, ya faɗi iradi daga koyon addinin Allah, da waɗannan duka kun san su kuma kuna yawan abin nan nazarin su. Wa illa fa nawaqid kathiratun madhkuratun fi babi hukm al-murtad min kutub al-fiqh. A babin hukuncin wanda ya yarda, a littafan fiqh ma akwai su, a littafan fiqh ana kawo su. Qawluhu aw yazidu fi kalamillah, faɗin shi cewa ko ya ƙara a littafin Allah, aw yanqusu, ko ya rage. Yazidu aya aw harfan, wato ya ƙara aya ko ya ƙara harafi, min kalam fi kalamillahi, aw yanqusu harfan aw aya min kalamillah, ko ya rage harafi a cikin aya ko abin nan. Fa hadha yakfur, wannan ma yana iya kafirta, wal iyazu billah, li'annahu muharrifun li kalamillahi, don ya zama mai bata maganar Allah ne, mughayyirun li kalamillahi azza wa jalla, mai caccanza maganar Allah. Fal qur'anu kulluhu haqqun, alqur'ani dukkan shi gaskiya ne, wa kulluhu kama an unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkanin shi kamar da aka saukar ma annabi ne sallallahu alaihi wasallama, lam yughayyar wa lam yubaddal, ba a canza shi, ba a bata shi. Wa huwa mahfuzun bi hifzillahi, Allah ya tsare mana shi jalla wa ala. Wala ahada yastati, babu mutum ɗaya da zai iya mene an yughayyirahu, ya iya canza mana shi. Lakin man hawala, sai dai muna magana wanda ya yunkurin canza mana alqur'ani, fa innahu yakfur, zai kafirta da wannan, wa yakhruju min al-islam, ya fita daga musulunci. Walakin walan yughayyir alqur'ana abadan, qur'ani ba zai taba canzuwa ba har abada. Li'annahu mahfuzun bi hifzillahi azza wa jalla, dan Allah ne ya tsare mana shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Qawluhu, faɗin malam da yake cewa aw yankiru shay'an, ko yana inkarin wani abu mimma qala Allahu azza wa jalla, aw shay'an mimma takallama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da Allah ya faɗi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutun ya zamo yana inkari. Annabi ya tabbatar da azaban kabari, ya tabbatar da Isa zai zo, kai kuma ka zo kana inkari. Da ba din tawili ba, ai da ya tabbata kansu. Aw yankiru shay'an min alqur'ani, ko wani abu na alqur'ani ya riƙa musun shi, ya kula ya riƙa cewa haza la yusli li hadha al'asr. Jama'a, wannan ayoyi da hadisai da suke faɗi ba zai yi a wannan zamani ba, wannan zamani ya babbanta. Aw hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hadha yuslih fi zaman al-madi, fi zamanin madha, wala yuslih li hadarati al-yawm. Ko hadisin manzo Allah su ce eh, wannan a da ba, amma a yau ba zai yi ba. Akwai masu faɗin wannan ba, akwai masu faɗi a yau ba zai yi ba, a da da ya yi. Haza yakfur, wannan ma yana kafirta. Wallahu almusta'an. Ya Allah, ka bar mana imanin. Wal iyazu billah. Wa kathirun mimman yaquluna, da yawa daga cikin mutane sukan ce inna ahkamash shari'a la tuslih li hadha zaman, hukunce hukuncen shari'ar musulunci da ake ta magana ba zai yi a wannan zamani ba. Wala tantabiqu ala hadha zaman, ba za a iya aiwatar da su a wannan zamani ba. Wa hadha kufrun sarihun, wannan kafirci ne bayyane. Fa idza sahha al hadith an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala yajuzu inkaru. In hadisi ya inganta kuma daga manzo Allah, baya yiwuwa a ce an yi musun shi, au yuqalu, ko a ce hadha ma yuslihu li hadha zaman, wannan ba zai yi a wannan zamanin ba. Wannan kun san ana yawan faɗin su a wasu sukan yi, kuma ba a ganin komai, sai a ce ai wane ne ya faɗa, kai kuma waye kai da za ka yi mai inkari? Qauluhu fattaqillah, faɗin malam da ya ce ku ji tsoron Allah. Allah ka ba mu ji tsoron ka. Ittaqillaha aw an yaqa fi nafsika shay'un min hadhihi al-umur, ka ji tsoron Allah kada wani abu cikin waɗannan abubuwa su faɗo maka zuci ba. Fa takhruja an dinik, ka fita daga addininka. Ittaqillaha fi nafsik, ka ji tsoron Allah akan kanka.
Wala tuzakki nafsak, kar ka tsarkake kanka. Wala ta'man ala dini, kar ka natsu akan cewa kai addininka tabbas aljanna kawai. Kana yi kana tsoro, tsakanin khawf wal mene wal raja, haka za ka yi ta tafiya. Muna yi muna tsoron Allah. Allah ka azurta mu da tsoronka. Amma hanyar annabinka wannan tsarkakakkiya ce, ka yabe ta. Ka rusa hanyar yan bid'a, ka yabi hanyar sunna. Ba nan ake magana ba. Dan in kai haka sai ya ce kana tsarkake kanka, ku kadai kuka iya, ba wanda iya sai ku. Duk wannan an faɗe shi kafin ku. Mai malaman da suka zo kafin ku suka yi ma magana sun nike ta sun wuce, kai ma kai haka. Ba shi ake nufi ba. Qauluhu wanzur li nafsik, faɗin malam da yake cewa kai dai ka duba kanka, ka taimaki kanka. Unzur li nafsik la tanzur lin nas wama alaihi nas. Kai dai kalli kanka, kar ka damu da mutane me suke kai. Ana maganan shiga kabari ne nan, itiqadin ka maganan shiga kabari ne. Ka tabbatar da hanyar da kake kai daidai ne, hanyar mutane kare cutar da kai dan sun saba. Unzur li nafsika, qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Allah ya ce ku ji da kawunan ku ya wanda suka yi imani, kada wanda ya bata ya cutar da ku fa. Ma'ida aya ta 105. La taqul hadha alaihi an-nasu kulluhum, kar ka ce ga abin da mutane duk suke yi, mu ya za mu saba? Ai mun san me mutane suke kai ko aksarun nasu lamene la mu'minuna. To tunda ka san aksarun mutane abin da suke kai, me naka na damun kanka? Tunda ba mu'minai ba ne, fasikai ne suka tafi. To sai ka ce sai ka bi hanyar su? Kar ka bi hanyar su. Wala tarkanu ila allazina zalamu. Unzur li nafsika, anji bi nafsik, wato kai dai ka ji da kanka, ka kalli kanka, ka tsirar da kanka. Annasu da'ahum anka idza lam yaqbalu alhaq, ka rabu da su in sun ki karɓan gaskiya, ƙyale su, kai dai ci gaba. Fasda bi ma tu'mar, in ji Allah ko warid mene, shikenan, ci gaba, kai dai kau da kai daga gare su, ka ci gaba. Fa anta ithbit alaihi, kai dai tabbata akan shi kawai. Wala tagtarru bima alaihi nas, kar ka yaudaru da abin da mutane suke kai. Qauluhu, faɗin malan da yake cewa wa iyyaka wal guluwi fid din, ka shaidanka da yin guluwi da wuce iyaka a addini. Hazihi nahiya ukhra, wannan wani yanki ne shi ma mai zaman kanshi. Li'anna ad-dina yakhruju al-insanu minhu bi ahadi amrayni, domin mutum yana fita daga addini da ɗayan waɗannan biyu ne. Na farko, imma bi tarkihi aw tarki shay minhu zahidan fihi, ko ka bar addinin ko kuma ka bar wani abu da baka so a cikin addinin. Wani abu da baka so, duk ɗan bid'an duniya da wani abu da bai so cikin addini. Ahlus sunna ko komai ya yadda, amma duk yan bid'a akwai hadisan da in an faɗa zan sai yake dan jin wani iri, ba sa jin daɗi. Fal khuruj min ad-dini wa imma bil ghulu wa ziyada fi tashaddudi, ko kuma na biyu shine wuce iyaka da ƙari a wurin tsanani a addini. Ɗayan hanyoyin nan biyu ne yake fitar da mutum musulunci. Nan ba ka so, gashi ya tabbata, nan kuma kana so, ka wuce iyaka a kan shi. Allah ya tsare mu da dukkan biyu. Fal khuruj min ad-din yahsul, fita daga addini yana faruwa imma bit tasahul, ko dai sakaci, wa imma bit tashaddud, ko dai wuce iyaka. Fa alayka bil wasat bayna at-tasahul wat tashaddud, kai dai ka bi tsaka tsaki tsakanin zafafawa da takaitawa. Wasu su ce ka zafafa, wasu su ce ka cika sanyi. To in ka ji haka, alamu ne na cewa kana tafiya a tsakiya. Kama wa hadha huwa ma kana alaihi rasul sallallahu alaihi, haka manzon Allah ya kasance wa sahabu da sahabansa. Wal ghulu yakhruju al insan min ad-din, wuce iyaka na fitar da mutum daga addini. Kama akhraj al khawarij, kaman yadda ya fitar da khawarijawa. Qala sallallahu alaihi wasallam fihim, manzon Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahm min ar-ramiyya, suna fita daga addini kaman yadda kibiya ke fita daga abin harbi. Falgulu ya kurujul insani min addini, wuce iyaka na fitar da mutum daga addini. Imma ikhrajan kamilan ila al-kufr, ko dai ya fitar da shi gaba ɗaya zuwa ga kafirci, wa imma ikhrajan juz'iyyan Bi hasbi ma yahsul lahu, ko ya fitar da shi na wani yanki kawai gwargwadon abin da ya faru da shi. Wa qad yakunu al-ghuluw fi ad-dini fi al-ibada, wuce iyaka a addini, guluwi yana iya zama cikin ibada, mithlu guluwin nasara, kaman yadda yan nasara suka wuce iyaka fi rahbaniyya, a aikin nan da suke yi na bauta a cikin coci. Ibtada'uha amma ma katabnaha alaihim, su suka kirkiro fa wannan abu, Allah bai rubuta musu ba, Annabi Isa bai koya musu ba, amma wa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, suka kirkiro bid'o'i akan bid'an na gyaran bid'a in bid'a ta lalace. Wa mithlu alladhina ja'u ila annabi sallallahu alaihi wasallam, da misalin waɗannan da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasaluna an amalihi, suna tambayan Annabi ayyukan shi a gidan shi kenan, ba same shi ba sai suka samu matayen Annabi. Falamma ukbiru, da aka ba su labarin ga abubuwan da Annabi yake yi na sallah da azumi da sauransu, ka annahum taqalu amalan rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar su sun kankanta ayyukan manzon Allah, ai manzon Allah aikin nan yayi mana kaɗan, ya kamata ya yi aiki fiye da haka, ya za a yi yana aikin nan kaɗai haka? Walakin qalu, sai suka riƙa cewa innar rasul ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Wannan ai manzo Allah ne, shi duk abin da yayi an yafe mai, shi yasa shi yake yin ibadan nan yan kaɗan, su ibadan Annabi yan kaɗan ne a wurin su. Yani falaisa huwa bihaja ila kasratul amal, wato Annabi bai buƙatar aiki mai yawa shi dan an yafe mai zunuban shi. Falamma alima annabi sallallahu alaihi wasallam an zalika, lokacin da Annabi ya san abin da suke ciki, ghadiba alaihim ghadaban shadidan, sai manzo Allah ya fushi fushi mai tsawo, saboda mai tsanani. Annabi ya san hadarin guluwi, mutum ya riƙa wuce iyaka akwai hadari. Wa khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya miƙe ya jawabi ya huɗu ba ya ce, amma wallahi inni la akhshakum lillahi. Wannan ba wai yaban kai ne wanda aka hana ba, daidai ne, ka faɗa abu ne a wurin shi. Yace ni amma wallahi na fi ku tsoron Allah. Akwai wanda ya fi manzo Allah tsoron Allah ne? Imamul a'imma. Wa atqakum lillahi, ni na fi ku taqawa. Wa inni usalli wa anamu, ni ina bacci, ina sallah ina bacci. Shi ɗan ya ce ba zai yi bacci ba sam a rayuwar shi, sallah kawai. In ga mutum yana wannan guluwi, ka riƙa dawo da shi baya, saboda ba inda zai kai. Duk wanda ya tsananta addini zai rinjaye shi. Li'anna wahidan minhum qala, ɗaya ya ce ana usalli, ni sallah zan tayi, wala anamu, ba bacci har in mutu, ba sauran bacci. Qala sani, sai na biyo ce ana asumu wala aftiru, ni azumi ba zan ƙara cin abinci da rana ba. Ya ce kullu umrihi yasumu, duk rayuwar shi azumi zai ta yi. Wa qala salisu, sai na uku ya ce ana la atazawwajun nisa, ni da aure har abada ba zan yi aure ba. Tabattala, shi kawai zai tsaya ne akan tabattuli, ba maganan aure, zai himmantu ga ibada kawai. Tafarraga lil ibada, zai himmantu ne wurin ibada. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce amma wallahi inni la akhshakum lillahi, ku sani ni wallahi na fi ku tsoron Allah, wa atqakum lillahi, na fi ku taqawa, wa inni usalli wa anamu, ni ina sallah ina bacci, wa asumu wa aftiru, ina asumu, ina azumi kuma ina cin abinci wata rana, wata ran yi azumi, wata ran ci abinci, wa atazawwajun nisa, kuma ina aure da mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata bai tare da ni. Fi riwayatin, a wata riwaya, anna ahadahum qala, wani su ya ce la akul laham, ni bazan ci nama ba, bazan ci nama ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce wa ana akul laham, ni kuma ina cin nama. Dan haka ina cin nama abu mai daɗi, da wasu sun ce ba a cin abu mai daɗi zuciya za ta lalace. Man raqiba an sunnati fa laysa minni, duk wanda ya ji kyaman sunnata bai tare da ni. Qasduhum alkhair, ku kula, Sheikh Fauzan ya ce niyyar suna da kyau, suna da niyyar alheri ne na yawaita ibada, niyyar su. Walakin la yakfi alqasd, amma niyya ba ta wadatarwa ita kadai a nan. La budda min ittiba'i ma alqasd, la budda ka hada bin manzon Allah tare da niyya mai kyau. Masu niyyan yaban Annabi da son Annabi amma kuma aiki ya saba ma ittiba'i, shi ma bai da amfani, har sai bin ka da Annabi sallama ya daidai da niyyan ka wurin son Annabi.
Dukkan niyya ba ittiba'i shirme ne. Sai ku kula da kyau, niyya tare da ittiba'i suke tafiya. La budda min ittiba'i sunna, ba makawa sai an yi ittiba'i, biyayya ga sunna, ma'al qasdi, tare da.